Mutane sun sa ni aiki, amma da alamun aikin zai iya tashi.
Me yasa baki yi shawara da ni kafin ki yi aikin ba? Ko kina nufin amfani na ba shi da yawa a wajenki da za ki je ki yi aiki kai tsaye?
Ba haka ba ne, kawai na yi ne nuna ƙwarewata a kan aiki.
Akwai wata rana da za ta zo sai kin samu a matsala wadda babu wanda zai san inda muke, barantana ya rube ni.
Aiki da kai yana ƙara min ƙarfin gwiwa. Sai dai matsala ta ɗaya, ba na shawara da kai a lokacin da ya dace.
Abin da nake so da ke, ki kashe wayarki kuma kada ki sake ki fita waje tsawon kwanaki 10.
Lafiya.
Mun lafiya.
Lafiya kalau. Ya zafi?
Alhamdulillah.
Adala. Aminu, me alaƙar ka da Asiya 'yar gidan Ali Sunusi?
A ba na faɗa ma alaƙar da take tsakanin mu da ita ba, soyayyar nan da muke yi, ai ba abin da baka riga ka sani ba. Ka riga ka san duk wani abu da yake faruwa tsakanina da ita, ko an zo an faɗa ma wani abu a kaina ne?
A tambayar ka dai nake. Ba abin da ya faru, kuma ba abin da zai faru. Sai dai ka dage da addu'a saboda kariya a gurin Ubangiji.
Gaskiya baba, akwai abin da ya faru, sai dai in kana shirin ɓoye mun ne.
Eh, tabbas akwai abin da ya faru. Sai dai ba zai sa na karaya ba, saboda ba na ja da lamarin Ubangiji.
Ke, zauna, ina so za mu yi magana. Me yasa kin muka makale wancan yaron Aminu?
Baba, ba wai na makale masa ba ne ba. Kawai jini na ne ya haɗu da nahi. Kuma ina son sa iya so.
Asiya, ba na son ki da wannan yaron. Kuma ba zan taɓa baki shi a matsayin miji ba har abada, kuma ki fita daga sabgar shi.
Baba, don girman Allah kar ka raba ni da farin cikin raina.
Kai, ki ji banza shashasha, mutuniyar banza, mutuniyar wofi.
To bara ki ji zancen da nake so na faɗa miki. Daga yau ki gaya masa kada ya sake zuwa ƙofar gidan nan. Kuma number wayar da take wayarki ki goge ta.
Ɗaliban mun lambar Oji. Hello? Eh, Oji. Eh, akwai wannan yaron Aminu, saurayin 'yata. Jiya babansa ya zo ya har gida ya gaya min abin da ya ga dama, kuma gashi yanzu 'yata tana so ta bijire wa zance.
Alhaji, za a je a ɗauko sa ne da yi da mahaifin nasa, ko kuma za su ba da haƙuri ne?
Ko da wasa ba na so na ƙara haɗa ido huɗu da su, ku je ku har gidansu, daga shi har mahaifin nasu, ku ɓatar da su. Saboda ni na fi ƙarfin na haɗa jini da talakan da ba shi da tsuntsu ba shi da tarko. Idan dai aka bari haka ta faru, duk wahalar da ne ta neman kuɗi ta ƙare a banza da wofi. Idan har kuka aikata abin da kuka aikata, kada ku bari a gane wata shaida a tabbata ku ne.
Jungle.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A ina wuni?
Lafiya.
A lafiya.
Lafiya kalau.
Ya gida?
Lafiya kalau.
A wajen ɗanka muka zo, Aminu.
Aminu ya fita.
Ya je wajen ina ne?
Eh, ban sani ba, dai baƙin fuska nake gani, ban gane ba.
Za ka san ko musu waye. Yanzu ina yaron naka yake?
A ban sani ba dai ya fita.
Ya yi nisa ne?
Ba nan ya fita, ni dai za ku jira shi ku.
Anya kwa zama zai mana? Eh, mu jira shi mutum da dama da mu muke tafiya, eh, mun shi aka yi.
To bara ka ko muku kujera ku jira.
Audio Jungle.
Rana.
Ita ranar ƙarshe rana ce mai mahimmanci ga kowane ɗan adam. Ko za ka iya tuna wasu abubuwa da za ka yi wanda za ka gana da Ubangijinka lafiya?
Gaskiya ne, wannan tabbas ne magana.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Ka mi sauri ka je in bashi haƙuri saboda abin nan kar ya girmama.
Audio Jungle.
Iya mahaifan nasa kuka samu? To ku bi shi shi ma ɗin duk inda yake ku nemo shi. Ok, to kun zo gidan? Ku ƙaraso.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Fito ku wuce mana.
Audio Jungle.
Sannu ba.
Sannu yaya.
Ya hanya?
Kai, hanya kalau wallahi.
To ya karatu?
A karatu alhamdulillah.
Ya yan can ɗin?
Can kalau.
Masha Allah.
Masha Allah. Kai, ana rana fa. Yaya.
Na'am.
Yaya, ni fa na gaji da karatun nan. Gaskiya na gaji da karatun nan. Don hasali ma na yanke shawarar kawai gwara in dawo gida kawai mu zauna mu ci gaba da rayuwar mu a jeji kamar yadda muka saba.
To kamar da ka gaji da karatun nan. To kai man da abinka in baka je cikin birni ka yi karatun nan ba. Ta yaya za ka fahimci addini da iya zama da mutane?
Ai yaya, ba wai iya gyaran addini kawai ake koya a birni ba. Idan ka tsaya kai nazari, za ka ga da hankali, da hauka, da tunani, duk a cikin ƙwaƙwalwa Allah ya dasa wa ɗan adam. Akwai abubuwan da suke faruwa waɗanda gurɓatattun ɗabi'a ne a addini, haramun ne. Na tafi neman ilimi, amma yanzu a cikin birni kar ka manta yaya, gurɓatattun ɗabi'u da ake aikatawa na kaba'ira, Allah ya yi yawa da su. Kamar ɗabi'a ta neman jinsi, za ka ga namiji zai nemi namiji, mace za ta nemi mace ‘yar uwarta, maƙoci zai ci amanan maƙocinsa, Ya shiga ya yi zina da matarsa. Akwai irin su fashi da makami, zamba cikin aminci, zinace-zinace, cin amana da dai duk mabambantan kurakurai da ake aikatawa a cikin birni suna da yawa. Yaya, wannan nazarin ne na ga gaskiya ya kamata a ce na yi haƙuri tun kafin abin ya zo ga kanmu, ɗabi'unmu su canja. Kaga malamai sun koyar da mu cikin waɗannan ɗabi'un da na lissafa ma, akwai waɗanda idan aka yi su ma al'arshin Ubangiji ma yana girgiza. Tunda an samu daidai bakin gwargwado na addini, mu yi haƙuri mu ci gaba da rayuwar da Allah ya ajiye mu. Yana sane da mu, ya yi mu a cikin jeji, duba da yanayin yadda mu ma haka muka tashi muka tsinci kanmu. Labari kuma ga magabatanmu cewar ita wannan rayuwar jeji da muke yi tun daga kan kakannin kakannin kakanninsu, wanda da a cikin ahalin addinin ma babu shi. Daga baya aka samu waɗanda suka je suka karɓo addinin, har ta zo ga kan kakanninmu, ta zo ga kan iyayen namu, wanda yanzu duk sun shuɗe babu su. Shaura mu, mu ma kuma a nan gaba muna sa ran iyalinmu a nan za su tashi.
Eh, haka ne. Ba zan hana ka abin da kan cewa zuciyarka ta aminta da shi ba. Ba zan yi jayayya da abin da ka faɗa ba.
Gaskiya ne.
Saboda abin da yake faruwa da kyau, kamar mutum ya abin da ya ga yana da ra'ayi, ba zai ka takura mutum ka ce kai dole ya ka ba abin da yake so ba. Daman zama ne daman da muke zama ne wani lokacin dole sai haƙuri. Yanzu mu je in nuna maka wasu sababbin wajajen da aka nunnuna mana wanda yake mallakinmu ne. Mu je ka gani da wajajen da kuma aka samu aka gyara yanzu haka.
Ok, to shikenan ba.
Zan iya kashe ko da nawa ne domin farin cikin raina.
Alhaji, aikin da ka turo min adireshin ɗinsa, mun sami gidan mun je mu, amma sai dai kash ba mu sami yaron ba, amma mun gama da mahaifansa gabaki ɗaya, kuma ba mu bar wata shaidar da za a gane mu muka aikata wannan aikin ba.
Bari mu kirawo yarinyar mu tambaye ta mu ji shi ɗin yaron yana ina ne.
Yarinyar ba ita bace yanzu muka kila ita sun wuce ta da ƙawarta?
Ƙawa kuma?
Tabbas.
Amma kuma na ga ai ba ta da ƙawa.
Kai, dama ni tun shigowar mu wannan ban yi tunanin mace ba ce gaskiya.
Yarinyar kenan?
Ƙwarai kuwa.
Amma ku bi ta ku taho min da ita da ƙawar. Lalubo min lambar Oji.
Kamar ya ka tura yara? Baka samu damar zuwa kai da kanka ba? Eh, to shikenan. Ku zo gidan ku same ni. Oji, ina yaran suke?
Alhaji, yaran nan a cikin faɗin garin nan, daga kan tayar jirgin sama zuwa kan tayar jirgin ƙasa, tayar motoci, ba inda ba mai ga mun bincika ba mu samu wannan yaran ba. Ba mu san ina suka shiga ba kuma.
A'a, na cire ta ma.
Asiya, a wannan ƙungurmin dajin za mu zauna?
Haba Aminu, har tunanin wani abu kake yi a wannan dajin?
Mu ɗan ga wayanki.
Me za ka yi da ita?
Zan ɗan kira gida ne. Hello? Ya ne? Normal wallahi. Da Allah ka ɗan je gida ka faɗa babana da Allah na ɗan yi tafiya, to zan ɗan jima ban dawo ba ne. Eh, da Allah ka je ka same ka faɗa mai. Ok, na gode. In ka faɗa mai da Allah ka hawo mahin, da Allah ka taho Dogon Jeji. Eh, Dogon Jeji ina nan.
Amma me yasa rayuwarmu tana cikin haɗari ka yi ƙoƙarin kiran wani ya san inda muke?
Haba Asiya, wannan fa shine babban amini na. In ban faɗa masa ba zan faɗa.
Haba Aminu, rayuwarmu fa tana cikin matsala yanzu har tunani kake ka kira wani ya zo wannan dajin?
To Asiya, yanzu in ban kira shi ba zan kira? Shine fa babban amini na.
Yanzu babu wani abu yadda za a yi kenan? Ya riga ya ɗauke min ya, ya yi tafiyarsa da ita kenan.
Audio Jungle.
Alhaji, in dai akwai lambar yarinyar ko kuma lambar yaron, to kamar an samo su ne.
To yanzu me abin yi kenan?
Alhaji, kar ka damu. Abin yi shine akwai wani abokina yana yin tracking, aikinsa kenan kawai yin tracking. Kawai ka ba mu lambar yarinyar, zan tura mai, za a nemo ta. Ba mu lambar.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello?
Abokina, ya ne? Oke, kana wajen aiki? To akwai wata namba yanzu zan turo ma, da Allah za ka yi mana wani tracking ne yanzu yanzu.
Audio Jungle.
Ok, ka turo kawai ba. Ina ofis.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Na tura mai, Alhaji.
Audio Jungle.
Na same su, amma sai an tura min ₦100,000 kafin in faɗi inda suke.
Ok, to zan gaya mai yanzu nan. Alhaji, to ka ji abin da ya faɗa. Za ka ba da ₦100,000. Ya ce a gaya ma. Ya turo account number. Ga ta nan.
Na tura mai.
Na? Ok, dogon jeji? Kai, ai ba zan gaya mai yanzu yanzu.
Oji, maza ku je ku nemo yarinyar nan ku taho da ita, shi kuma ku kashe shi.